You think you are facing the wrong direction.
Facing the wrong direction.
Commander.
Ai, ka ɗauke mishi hankali.
Last year, bara sun zo. Baya zuwansu kamar ruwa sama, alheri. Sabulu ne, shanu sallah ne, raguna ne, yanzu cika, yau za ku ci shinkafa ko? Foreign rice. Yau. Ana biya tara kowane wata mutane 10, mutane 15. Kowane wata. Ga ruwa faca-faca. Alhamdulillah, yau Musa ku gani wani yana kawo mana, ya zo. Shi ne ya zama abu. Babban malam. In akwai gari ba malam, ba gari ba. Mu za su yi muku wa'azi magana biyu ko uku. Ba yawa magana ba fa. Allah ya sa in su fada yi mana amfani. Kar in ɗauka lokaci da yawa. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, da Allah ya jarrabe ku a wannan gida, da mu ma kanmu da ba mu fi ƙarfin wannan jarrabawa da kuka samu kanku a kai ba, sai dai muna fatan Allah ya tsare mu, kuma Allah ya ba ku lafiya, ya ba ku ikon rabuwa da wannan wuri. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, wannan tawaga tamu, tawaga ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na ƙasa baki ɗaya, wadda ni kaina a matsayina na shugaban ƙungiyan, sunana Abdullahi Bala Lau. Sannan ga sakatare general na ƙungiyan, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban mai wa'azi na ƙasa da ƙasa. Ga darakta namu na ƙasa na wannan ƙungiya tamu, wanda ke jagoran 'yan agaji, Alhaji Mustapha Imam Sitti. Sannan ga shugabanni nan na jihar Adamawa ƙarƙashin wannan ƙungiya. Sannan babban baƙonmu na musamman, wanda kuma ba baƙo ba ne na wannan gida. Duk da mun shirya wannan program, muka ce da yake wannan program kamar NGO tashi ce, kamar wata jaririyarsa ce da muka soma tare da shi, to ya kamata mu sanar da shi wannan ziyara mai muhimmanci. Yana da tattaunawa da mitin daban-daban da jama'a ya yanke. Ya ce saboda muhimmancin wannan ziyara da wannan ƙungiya za ta kawo, yana cikinmu, ɗan uwanmu ne, amininmu ne, abokinmu ne, shine Commander Abdulaziz Murtala Hamman Yero Nyako, sarkin matasan Adamawa.
To bayan kun mishi tafi kuma ku ce Allahu Akbar. Na san abin da ya sa kuka yi tafin, kuma na san abin da ya sa kuka yi kabbaran. To saboda haka a madadinmu gaba ɗaya muna muku gaisuwa kamar yadda ta gabata na addinin Musulunci, kuma muna muku fatan alkhairi. A yau jawabanmu ba masu yawa ba ne saboda mun ɗauki lokaci a gidan fursuna na Yola, mun yi jawabai da dama. Amma da yake muna tare da shi mai tafsiri a wannan jiha, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, zan fi so ya fara gabatar da nasiharsa. Shugaban ƙungiya na nan jihar Adamawa, Alhaji Sahabo Magaji, da kuma sakatarensa Alhaji Usman Ibrahim, kuma har yanzu sakatare ne mai kulawa ko shugaba ne mai kulawa da wani gidauniyarmu na tallafawa masu rauni da marayu. Saboda haka na san ya yi jawabi a can na maraba, da yake lokaci ga yadda yake a nan, za mu je straight mu ba wa shugaba haƙuri, mu ba wa shi sakatare na wannan ƙungiya dama ya gabatar da nasiha, sannan kuma in ɗan yi wasu jawabai, shi ma sarkin matasa ya muku fatan alkhairi. Sakatare Janar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina gabatar muku da gaisuwa ta addinin Musulunci kamar yadda na yi sallama. Bayan sallama kuma ina taya mu murna da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwarmu har ya nuna mana wannan wata na Ramadan, wata wanda yake wata mai albarka, watan da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar da rahamarsa ga bayi, wata wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar da gafararsa ga bayi, wata wanda Allah yake ‘yanta mutane da suna ‘yan wuta a cire sunansu a rubuta sunan a littafin da ake sa sunan ‘yan aljanna. Wata wanda in ya zo shaidanu masu tsaurin kai, ‘yan ta'addan shaidanu gaba ɗaya ake kama su a ɗaure saboda musulmai su samu daman yi wa Allah bauta. Wata wanda in ya zo Allah yakan sa a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu, ba za a bar ƙofar aljanna ko da guda ɗaya a rufe ba. Yanzu maganar da nake yi da ku, duk ƙofofin aljanna a buɗe suke, ya dogara kana so ka shiga ko baka so ka shiga. Wata wanda in ya zo Allah yakan sa a kulle ƙofofin wutar jahannama gaba ɗayansu, za a kulle, ba za a bar ko guda ɗaya a buɗe ba. In kaga ka shiga, kai ka matsa sai ka shiga, sai a jefa ka ta katanga. Amma dai ƙofofin duka an yi me, wato an kulle su saboda albarkar wannan wata. Kuma duk sanda wannan wata ya zo, wata ne da ake so musulmai su ƙara matsawa kusa da Allah. Cikin aikace-aikacen matsawa kusa da Allah akwai ziyartar juna da ganin lafiyar juna da kaiwa juna ziyara. Wannan ne dalilin da ya sa shi shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ɗan wannan jiha ne ta Adamawa, ya kuma ainihin jagorance mu wato domin mu kawo wannan ziyara. Kuma yo muku babban kamu shi Kwamanda Abdulaziz, wato wanda duka yawanci an san shi wajen aikace-aikace irin na alkhairi, musamman a irin waɗannan gidaje da tallafi wa marayu da marasa galiho da aikace-aikace na alkhairi waɗanda ba za a lissafa ba. Duk da ɗawainiyoyi da ke gabansa, shugaba da kansa ya kinkimo shi. Ni da kaina na ce, shugaba, ka yi babban aiki, domin kinkimo wannan sai an shirya tukuna. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Shugaba ya gabatar mana wasu daga cikin tawaga, daga ciki akwai Dr. Umar Dokaji, ɗaya daga cikin maluma namu wanda yake gabatar da tafsiri a masallacin wato Ambassador a nan cikin garin Yola, wanda muna tare da shi a wannan tawaga. Daga cikin tawagar ya ambaci daraktan agaji na ƙasa, muna tare da wato Sheikh Isa Ruga, wani babban malami wanda yake gabatar da tafsiri a garin wato Numan. Yawwa, sannan kusa da shi, shi ma ɗan gida ne, amma ina ɗan ƙara tsallakawa gaba akwai Alarama Saifullahi Umar. Alarama ne mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Alarama Saifullahi, miƙe tsaye. Wato mutum guda biyu ina so su miƙe a gabanku domin su ƙara zama wa'azi a gabanku a matsayinsu na matasa. Saifullahi Umar yanzu nan ya miƙe tsaye a gabanku.
Saifullahi, miƙe tsaye su ganka da kyau. To dakata, ban ce ka zauna ba. In kun kalle shi, yaro ne ƙarami. Wasu daga cikin ku ya girme su, wasu sun girme shi, wasu kuma tsararraki. Amma yaro ƙarami haka da kuke ganin shi ya haddace Alƙur'ani mai girma daga Baƙara zuwa Nasi. Bayan ya haddace Alƙur'ani mai girma, maganar nan da yake da ku yana karatun digiri akan ilimin Ƙur'ani mai girma a wata jami'a a ƙasar Ghana. Na je ƙasar Ghana wa'azi da shi da sauran ɗaliban Najeriya da ke karatu, suka je masauki na su gaida ni. Na ji duka ɗalibanmu ne na Najeriya. Na ce to tun yanzu ya kamata ku fara koyon harka ta wa'azi da shirye da al'umma. Tun da muka gano ku a Ghana, za ku gane kuskuren ku wajen da'awa daga yau. Wato na ce miƙe, yana muku wannan bayani domin ku ga saurayi ne kaman ku, ya haddace Ƙur'ani, ya tafi yana da digiri yadda zai amfani al'umma. Wanda irin rayuwar da muke sha'awa gaba ɗayan ku ku yi kenan. Nan kusa da ni, Saifullahi, kana iya zauna, bari in ƙara tada Alarama Usman Birnin Kebbi. Kun ga Alarama Usman Birnin Kebbi, shi ma yaro ne ƙarami kusan tsararrakin ku, wasu mate ɗinsa, wasu ƙannansa, wasu ma suna iya girmarsa. Amma da kuke ganin shi nan ya haddace Ƙur'ani mai girma. Da aka yi gasa ta karatun Ƙur'ani ta duniya a ƙasa mai tsarki, duk duniya ta haɗu za a yi musabaka ta karatun Ƙur'ani mai girma. Wannan matashi shi ya zo na huɗu a karatun Ƙur'ani a duk duniya gaba ɗaya. Da Larabawa da Turawa da farare da baƙaƙe da jajaye da wankan tarwaɗa da wankan karfasa da wankan kwaɗo ma in akwai. Duk duniya ta haɗu amma ya zo na huɗu. Mutum uku ne suka fi shi iya karanta Ƙur'ani a duniya, mutum uku. Ko matashi ne tsarar ku, wannan bai kamata a ce ku yi sha'awa ku yi kishi ba. Alarama, kana iya zauna. Dr. Umar Dokaji, ina so ka miƙe tsaye. A miƙe tsaye. Idan kuka kalle shi da kyau za ku ga matashi ne. Wannan kasumbar Allah ne ya kawo ta, amma ku kalle shi, shekarun yan kaɗan ne. Amma ya yi digiri ɗinsa na farko a garin Madina kusa da kabarin Annabi. Bayan ya gama ya sake kama ya tafi ƙasar Masar, can ya je sake yi digiri na biyu. Yanzu yana ƙoƙarin ya za a iya kammalo digiri na uku. Kalli shekarunsa duka, shekararsa nawa ne a duniya? Wannan ita ce rayuwar da muke fata ku yi, ita ce rayuwar da muke so kowane musulmi ya yi. Kai, kowane ɗan Najeriya ma muna so Allah maɗaukin sarki ya bashi irin wannan rayuwa. Amma irin wannan rayuwa ba za ta yi ba sai ka danna zuciyarka. Sai ka yi me? Sai ka danna zuciyarka. Zuciyarka ya zama kullum tunaninka alkhairi, tunaninka kullum alkhairi, ya zan matsa kusa da Ubangiji. Da wannan nake addu'a gaba ɗaya mu da muke wannan wuri, Allah maɗaukin sarki ya gyara mana zukatanmu. Ku ji tsoron Allah, ku kalli girman wannan wata na Ramadan. Ba dukan ku ne nan gurin masu laifi ba. Akwai wanda tsautsayi ya kawo shi, wani sharri aka yi mashi, wani kuma abin da ya faru bai kamata ya kai ga har ya zo gidan kurkuku ba, amma aka haɗa kai da wasu aka yi wasu abubuwa, ƙarshe aka kawo shi. Wani abokan gaba ne aka yi wani ƙulle-ƙulle. Kowa zaka samu akwai dalilin da ya kawo shi, amma dai ya zo ina? Ya zo wannan wuri. To matuƙar Allah ya sa kana wannan wuri, ko ma menene dalilin da ya kawo ka, abin da za ka yi shine yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka gyara niyyarka. Abu na farko, kar ku yadda ku rinƙa yin wasa da sallah. Ya zama sallah, watan azumi na daga abin da yake koyawa bawa kula da sallah. Ita sallah matuƙar ka riƙe ta kana yin ta, in Allah ya yarda za ta taimake ka wajen gyara sauran halayenka. Yadda in ka fita da wannan wuri ka koma cikin gari, kai ma za ka zama mai ƙoƙari, mai taimakawa, mai ba da gudunmuwa cikin al'umma. Kai ma ka zauna cikin iyalanka da 'yan uwa, abin da ake so ka yi kenan. Idan har baka yi wannan ba, ka zauna a nan baka koyi darasi ba, ka sake komawa cikin gari aka sake samun angulu ta koma gidanta na tsamiya, to zaman ka a nan gurin bai yi amfani ba, kuma an yi asarar rayuwa. Kuma duk yadda kai nan gaba, in ma baka gyara ba, shekaru za su zo. Duk sanda kaga tsohon banza, to yaron banza ne ya tara shekaru. Ba taɓa samun yaron kirki ya girma ya zama tsohon banza ba. Wa ke zama tsohon banza? Yaron banza ne in ya girma sai ya zama tsohon banza. Allah ka kare mu daga ganin kanmu a matsayin tsofaffin banza bayan mun yi ƙuruciya ba ta amfani ba. Saboda haka da wannan ba wa'azi zan yi ba, ba dogon jawabi zan yi ba. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa wa rayuwarku albarka. Wa'anda cikin ku laifi ya kawo su wannan wuri, ina fata Allah ya ba su ikon tuba a cikin wannan wuri kamin su fita daga wannan wuri. Kuma ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Wa'anda tsautsai ya kawo su wannan wuri, duk minti ɗaya da suka yi a wannan wuri, ina addu'a Allah ya rubuta musu lada. Allah ya sa zaman su a wannan wuri ya zama kafara ta kurakurai da laifuffukan da suka yi a baya. Da ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wata addu'a da ake so duk mutumin da yake cikin halin kunci irin halin da kuke ciki ya yawaita karanta wannan addu'a. In yana yawan karanta ta, Allah zai bashi natsuwa a cikin zuciya. Tashin hankali da baƙin ciki da raɗaɗi da ke ci a cikin ransa, Allah zai sauƙaƙa masa, zai samu sauƙi. Bayan haka Allah maɗaukin sarki zai sama masa me? Zai sama masa mafita. Allah maɗaukin sarki zai kawo masa gyara. Abubuwa guda uku zan baku wanda su nake so ku riƙe ku ta yi a wannan gida da kuke zaune. Idan kuka riƙe kuma ku jira taimakon Allah maɗaukakin sarki. Wasu abubuwa ne guda uku duk wanda ke zaune a cikin wannan gida. Abu na farko, ya yawaita istighfari.
Yawaita me? Istighfari. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ku riƙe wannan istighfari, ku ta yin shi, kada ku daina. Duk sanda ka shiga musiba, to akwai laifin da kai wa Allah. Istighfari shi ke sa Allah ya yafe maka. In Allah ya yafe maka, sai ya fidda kai daga cikin halin da kake ciki. An gane wannan? Bayan ku riƙe istighfari kuna yi a cikin wannan wata, abu na biyu, ku riƙe salati ga Annabi. Salati gawa? Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. In ka iya salatin Ibrahimiya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka riƙe salati kai taiwa Annabi. In ka istighfari, ka istighfari ka gaji, sai ka ɗauki salati kai tayi, kai tayi. An gane wannan? Abu na uku shine ku yi ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. A faɗa in ji: la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Duk mutumin da ya riƙe wannan abubuwa guda uku, sai Allah ya sa masa mafita. Sai Allah ya sa masa me? Sai Allah ya sa masa mafita. In dai ka riƙe wannan abubuwa guda uku. Menene dalili na? Wani mutum ya shiga damuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin talauci, ba abinci a gidansa. Yana fama da wannan matsala, sai ga matsala ta biyu. Ɗansa ƙwara ɗaya tallin tal, sai abokan gaba suka sace shi. Yana cikin wannan bala'i, sai ga bala'i na uku. Uwar yaron kuma ta yi ta kuka, ba ta cin abinci, ba ta bacci. Matar ka banda kuka ba abin da take, ba cin abinci ba bacci, hankalinka zai kwanta? Da damuwa ta mar yawa, sai je gaya wa Annabi. Yana faɗa wa Annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wayannan abubuwa guda uku da na koya muku. Ya ce ku je ku yi ta yi da kai da wannan mata, uwar wannan yaro, Allah zai sama muku mafita. Tsohuwa tana kuka, aka ce ke ga abin da Annabi ya ce a yi. Ta murje idonta, ta ci gaba da yi wa Annabi salati, tana istighfari, tana la haula wala quwwata illa billah. Ba a ɗau tsawon lokaci ba sai suka ji ana sallama. Suna buɗe ƙofar gida, sai ga ɗansu Allah ya dawo musu da shi. Ba dawo waɗanne ya ba su mamaki ba, bayansa sai suka ga shanu da tumaki da raƙuma masu yawa. Dattijo ce, kai na ka samo wa'annan? Ya ce abokan gaba da suka kama ni, suna murna sun kama ni, suka sha giya, suka yi ta bacci, na lallaba na kwance kaina. Da na kamo hanya zan gudo in taho, shanun sun saba da ni, sai suka biyo ni. To ni ko baran iya kora su su koma ba, sai na ƙaraso gida tare da su. Da yake baban mai imani ne, sai ce to ba za mu taba ba, muna cikin talauci, ba za mu ɗauki kuɗi ba, sai mun je mun tambayo Annabi. Yana zuwa yana gaya wa Annabi, yana tambaya za a yi, sai ga aya ta sauka daga wajen Allah. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sama masa mafita. Allah ya sama musu ko bai sama musu ba? Wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta shi min haisu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Ya samu arziki ta inda bai tsammani ko bai samu ba? Kenan shanu da raƙuma a shafar fesu lafiya, halal malak, Allah ya mallaka musu. To shi yasa na ce wayannan addu'o'i guda uku ku yi me? Ku riƙe su. Ba a nan ba, iya rayuwar ku, duk sanda ake cikin kunci da halin kakanika yi, ku yi ta tuba zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mana abubuwan da muka aikata. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa wa rayuwarku albarka. Allah ya ba ku ikon tuba daga laifuffuka a sanadiyar wannan wata na azumi mai alfarma. Su kuma waɗanda suka tsaya suke ganin rayuwarku ta samu canji, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninku na wannan gidan kurkuku, wanda da izinin su da amincewarsu ake iya shigowa wannan wuri, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban ƙungiya da kake jagoranta mu ana wannan aikin alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Kwamanda Abdulaziz, yadda kake tausayawa masu rauni, ina addu'a Allah ya tausaya maka. Yadda kake ƙoƙarin cire jama'a daga halin kakanika yi, duk damuwa da ka shiga, ina addu'a Allah ya cire ka. Buƙatar ka duniya da lahira Allah ya biya maka. Kar Allah ya nuna maka bakin ciki a rayuwarka saboda wayannan ayyukan alkhairi da kuke yi. Ku kuma Allah ya kai ku lokacin da za ku rinka yin ayyukan alkhairi irin wayannan ayyukan alkhairi da shugaba da shi Komanda Abdulaziz da sauran yan uwa ake aikatawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun saurari jawabi mai gamsarwa da wa'azi da togaciya da nasiha da ishara da komai da komai, da kuma hannunka mai sanda, wanda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakataren ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, ya yi mana. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Babu shakka duk wanda ya kalle ku ya dube ku ya san matasa kuke.
Matasa kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Kowane al'umma Allah yana alfahari da matasa, domin duk wani annabi da kaga Allah ya turo, mafi yawansu matasa suka zo. Hatta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya turo shi bai wuce ɗan shekara 40 ba, kenan yana cikin matasa. Annabawan Allah wayanda suka yi riko da kiran da annabi ya yi matasa ne. Shi yasa a cikin Qur'ani Allah ya yabi matasa, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa da suka yi imani da Allah, suka tsaya a hanyar Allah, Allah ya ce muka ƙara musu shirya. Qur'ani ya ba mu labarin Ashabul Kahfi, wa'anda sun yi gudu, sun yi hijira da addininsu, sun zo sun shiga cikin kogo don kar su bauta wa wani Allah. Saboda sun tsare Allah, sun yi bautan Allah, sai Allah ya sa suna cikin kogon nan suna bacci, Allah ya sanya mala'iku suna tsaronsu, suna gadinsu. Yau za su tashi, gobe za su tashi, ba su tashi ba sai da suka shekara 300 har da tara ko? Saboda haka sai kenan in ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Halin da kuka samu kanku, ba abin da ya kamata ku yi sai ku koma wa Allah. Kamar yadda malam ya ba da fa'idan da ya kamata ku ci gaba da yi, to ku tuba zuwa ga Allah, kuma kar ku damu da samun kanku a wannan gida. Waɗanda suka fi ku daraja da kima sun shigo irin wannan gida. Domin annabawa, daga cikin annabawan Allah an samu annabi da Allah ya jarrabe shi shigo gidan fursuna. Ai kun san shi ko? Annabi Yusuf ya shiga gidan fursuna, amma ƙarshe Allah ya fidda shi. Bayan da Allah ya fidda shi, sai kuma ya ƙara ɗaga darajarsa, ya zamanto minista ko prime minister a ƙasan da yake. Bayan fitowansa daga ina? Daga gidan fursuna, bayan ya koma zuwa ga Allah. An samu manya-manyan mutane na kirki irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sun je gidan fursuna. A gidan fursuna ma yayi wallafe-wallafe littattafai da dama. Don haka ba abin mamaki ba ne kaga kanka a gidan fursuna. Manya-manya a ƙasar nan ma Najeriya mun ga waɗanda sun shigo gidan fursuna. Obasanjo ba gidan fursuna ma ba, nan jihar ya zo gidan fursunan Yola. Daga gidan fursunan Yola ya fita sai zuwa gidan villa. Kenan daga gidan kurkuku zuwa gidan ɗaukaka. Haka ne? Saboda haka, amma in kai haƙuri ka koma wa Allah, halin da ka samu kanka a ciki ka kama istighfari. Ba wanda ya ɗaura maka sai Allah. Kar ka ƙulla cewa in na fita sai na rama, wanda ya zama sanadiyan shigowa na sai na san abin da zan yi da shi. Shi yasa muke yabawa Al-Mustafa ɗan gidan Abacha da ya fita kwanan nan bayan shekara 10. Hiran da aka yi da shi na farko ya ce duk wanda yake da hannu wurin ya shigo wannan gida shi ya yafe mishi, kuma ya koyi darasi, kuma ya gane addininsa. Ya ce bai karanci addininsa ba kamar zamansa a gidan fursuna. Saboda haka to a sai kenan kuma yanzu kun samu daman ku karanci addininku. Ɗazu Malam Muhammad Kabir Gombe na karanto mana wani hadisi. Akwai waɗansu daga cikin bayin Allah wanda Allah ya ga zamansu cikin talauci shine alheri gare su, domin in Allah ya wadata su za su kafircewa Allah. Saboda haka kuma watakila wannan gidan Allah ya zaɓi ku zauna a gidan don ku gyara halinku da ɗabi'o'inku, saboda in kun fita ku zamanto mutanen kirki. Akwai wasu daga cikin bayin Allah, Allah ya zaɓi ya ba su wadata. In ya bar su da talauci su ma za su kafircewa Allah. Sai ya bar su da wadata don wadatan su su taimaki addini da shi. Wani ana zare mishi ni'iman nan na ainihin wato da yake ciki, zai kafircewa Allah, ya kama bin bokaye da waɗansu, ya ɗauka ba Allah ba ne ya mishi. Amma Allah zai ci gaba da barinsa cikin rufin asiri, yana ɗaukar resources da Allah ya bashi yana tallafawa addini. Saboda haka a sai kenan duk halin da ka samu kanka ka gode wa Allah. Don haka muna muku nasiha, in kun fita ku zamanto mutanen kirki, in ma kuna cikin gidan ku zama mutanen kirki. Akwai wanda yana nan yanzu shi kuma ba abin da yake yi, dama mugu ne a waje, yanzu kuma a nan yana nan yana koyar da mugayen halaye. Wasu ma suna so su gyaru su zamanto na ƙwarai, amma shi yanzu a gidan maimakon ya ci gaba da gyara halayensu yana ba su mummunan shawara. Wani yana nan yanzu shi inda za a bar shi ya fita kisan kai zai yi, inda za a bar shi ya fita zai je ya ƙara yin sata. To ya kamata ka ji tsoron Allah. Kuma akwai wanda suka fita saboda wahala ko jin daɗin da suke samu a nan. In charge, mun gode maka. Bara da muka zo akwai wanda kace sun fita amma sun dawo saboda Indomie da Abdulaziz da ke kawowa. To saboda haka ba ma fata in an fita a dawo. Don haka muna godiya ga shi Commander Abdulaziz Murtala Nyako, yadda yake tallafawa, yake taimakawa. Na san ina shigowa na ga shinkafa, akwai alaman cewa ana nan ana cin shinkafa kullum.
Saboda haka wannan ƙoƙari ne da yake tallafawa. Akwai kuma biyan kuɗaɗe na waɗanda suke da tara a kansu, nan ma kullum kun ji in charge ya faɗi ana yi. Yana yin wannan don Allah, ba don siyasa ba, domin ba ku da ƙuri'an da za ku bashi, ko akwai ƙuri'a? Saboda haka yana yi don Allah. To ku yi masa addu'a, ku yi mana addu'a gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu gaba ɗaya, ya sanya mana albarka. Wannan ƙungiya tamu ta Izala, muna da program na tallafawa masu rauni, na tallafawa marayu, na tallafawa mutanen da suke gidan yari. Muna da program mai suna FIDS, Families in Difficult Circumstances Support Scheme. Duk wanda yake cikin wani hali, muna so ya za ya fito daga wannan hali, in ya fito kuma ya zama mutumin kirki. Shi yasa muke turo masu wa'azi su muku wa'azi a nan, su karantar da ku, saboda in kun fita ku zama wa society alheri. Don haka muna fatan ku ci gaba da sauraron wannan wa'azi, kuma muna kira ga masu hannu da shuni su ci gaba da tallafa da kamar yadda shi a komanda kuma sarkin matasa yake wannan aiki. Allah ya saka mishi da alkhairi. Bai tsaya ga taimakon ku kawai ba, har taimakon marayu. Yanzu gobe za mu yi flagging, za mu so mu tallafa wa marayu. Abin da ya tura shinkafa a ba marayu buhu 100, a raba wa marayu. Saboda haka irin wannan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai ire-iren su a ƙasa baki ɗaya. Akwai irin su Alhaji Mangal, Alhaji Dahiru Mangal mai Mass Air, ya shirya wani program na yi wa mutane, wato masu yana a ido, a musu operation a Katsina. Mun je da sakatare. Sannan ya kawo tallafi, ya ce a tallafa wa masu rauni maza da mata, kaya na sakawa na maza kusan 1000, na mutum 1000. Ya kawo kaya na mata na mutum 1000. Ya kawo cikin zakkansa a raba a ƙasa kusan naira miliyan 10. To masu irin wannan suna da yawa. Akwai irin su AA Rano a Kano, suna kawo tirelan shinkafa, tirelan wane ne, a raba wa bayin Allah da sauransu, su Abdulsamad. Akwai irin su Dangote, suna da program daban-daban na tallafawa mutane masu rauni. Muna kira ne ga al'ummar Najeriya musulmai, muna da yadda za mu fidda 'yan uwanmu daga halin da suka samu kansu a ciki. Shi yasa ma Allah ya ce mu fidda zakka. Fidda zakka na kashe talauci, yana kawo zaman lafiya, yana kawo 'yan uwantaka. Don haka nake fatan su yi koyi da wannan bawan Allah da sauran ire-irensa da suke tallafawa a ko'ina. Kuma muna fatan a bawa wannan program namu haɗin kai. Muna fatan Allah ya sanya albarka ciki, Allah shi jagora. Muna fatan wannan program da muke ci gaba da shi a nan jihar Adamawa, kamar yadda yanzu ya ɗauki wato matsaya, duk Najeriya ake yi. Akwai zuwa gidajen fursuna da tallafawa marayu a ko'ina a Najeriya. Za mu ci gaba da yin wannan insha Allahu, da fatan kuma duk wanda ya fito kuma muna ƙoƙarin mu nema mishi sana'a, ya zama yana da abin yi, saboda kar ya sake dawowa wannan gida. Wayanda suke nan, ba ma fatan shekara mai zuwa, Allah ya kai mu shekara mai zuwa, amma Allah ya sa kar mu same su a nan, domin mun ga alama an soma raguwa. Sannan in an fita, a zamanto mutane na ƙwarai, a zamanto jakadu na ƙwarai. Dukan musulmai ne. Saboda haka abin kunya ne a ce musulmi yana aiki na ta'addanci, aiki na sabawa, aiki mummuna. Ya kamata musulmi kan ya zama wakilin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A ko ina a ga aikinsa irin na Annabi. Kun yi alkawari kun tuba wa Allah? Kun yi alkawari za ku gyara ayyukanku? Kun yi alkawari in kun fita za ku zamanto na ƙwarai? Duk wanda ya alkawari ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ga wani bai ɗaga ba. Kai baka yi alkawari ba? To sai shi ma ya alkawari. To duk wanda ya alkawari, muna so Allah ya taimake shi. Sannan kuma ku ci gaba da karatun Alkur'ani, ku ci gaba da istighfari, ku ci gaba da salatin Annabi, wanda zai tallafa muku. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya sanya albarka cikin wannan ziyara namu. A madadin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na nan jihar Adamawa da kuma mu na ƙasa baki ɗaya, kun ga ga daraktan agaji, ga ni, ga sakatare, ga shugaban jiha. An zo da ɗan sabulu kaman katon 10 wanda za a ba ku ku yi wanki da shi. Akwai katon ɗaya wanda kuma za ku yi wanka da shi. Akwai dozin na slippers kaman dozin huɗu wanda za a tallafa muku. Saboda haka akwai abubuwa da dama a kabbaran dai. To saboda haka na san na sarkin matasa yana da yawa, kullum yana zuwa, kullum yana zuwa. Saboda haka na san za ku ji kuma ƙarin shawara zai gargaɗe ku in an fita banda shan ƙwaya, domin an sako ƙwaya da yawa don a lalata ƙwaƙwalwar matasanmu. To banda shan ƙwaya, duk wani mahaɗa na shan ƙwaya, sarkin matasa na ƙoƙari ya ga cewa irin wannan wurin babu shi a wannan jiha. Muna fatan duk Najeriya ma ya zamanto haka. Don haka bari ya yi muku 'yan kalmomi da fatan alkhairi. Allah ya sa albarka.
Wannan program, ko ba haka ba?
Ta kai ni gidan abin prison na Yola kenan, na je na ga me ake ciki. To lokacin da muka fara wannan program, mu yau ya yi ƙoƙari shi ma ya shiga wannan program. Dan idan wannan wannan samu wannan su Ustaz Bala Lau. Kuma ina fatan ku wanda kuke nan, na farko muna maku fatan alheri, muna maku fatan sauƙi a cikin wannan gidan, kuma duk gudunmawa da za a kawo na taimakawa ku sami sauƙi cikin wannan gidan za mu yi iyakan daidai gwargwado mu kawo. Fatan Allah ya shi a matsayin aikin ibada. Na biyu, za mu yi ƙoƙari, mu yi iyakan ƙoƙarinmu ku fita daga wannan cikin gidan, ku sami sauƙi, a nuna a sami hanya da za ku fita cikin sauƙi. Amma babban abu shine kai da za wannan gidan, ka bar wannan gate, ka fita da anniya mai kyau. Kamar yadda Ustaz ya faɗa, kar ka bar wannan gate da niyan ka je ka yi ma wani fita. Ka ce, a wannan saboda wannan ne aka kawo wannan gidan, da haka in na fita sai na rama, in na fita sai na je na yi kisa. To that means that zaman ka wannan gidan bai yi maka amfani ba ma ko kaɗan. Dole ka bar nan ka ce, to yanda abun da ya kawo ni nan bana da niyan koma wannan gidan, abun da ya kawo ni nan kuma ba zan sake yi ba. Kuma Ustaz, kamar yadda ke bayani a wancan prison, ya canza abokanan ka. Kai ka bar wajen nan, ka je waje, ka koma cikin waɗannan mutanen da suke na abokanan ka da ka da kai wancan halin ba, za su mayar da kai halin can. Sannan kuma yanzu su suna nan suna wala waje, kai kana nan kana cikin kunci. Sati biyu ba ka wa. In dai kana so ka yi canji, dole ka bar wannan gate da mai kyau. Duk wanda ya maka wani abu, ka yafe shi kafin ka bar nan, kar ka koma wajen shi ka nemi wani fitina daban. In dai kana cikin gidan prison, a waje in baka da lokaci, to idan kana cikin gida kamar haka, babu abun da ya fi yawa kamar lokaci. Dan daga safe har dare kana zaune cikin ɗaki ɗaya. Lokaci, kana da lokaci sosai a wannan gidan wanda za ka yi tunani, ka yi nazari kan rayuwanka, kuma ka yi amfani da wannan lokacin ka gyara addininka. Da fatan mu duka, Allah sarki, ga wani yana kuka, Ustaz. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ka, Allah kawo maka sauƙi. Da fatan mu duka, mu da muke nan, Allah kaɗai san zukatanmu. Mu ma muna roƙon Allah ya mana gafara mu da muke nan. Allah kuma ya mana sauƙi na wannan rayuwa, Allah ya maku sauƙi kuma. Allahumma amin. Ustaz, na gode, ƙungiyar ga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kuma na gode, Allah ya saka maku da alheri. Wannan program bai zai ƙare ba na ba mu ma shi in charge godiya ba. Yanzu in charge yana nan kusan shekara 2 ko shekara 3 ko? To duk wanda suke program da kai a wannan gidan daga waje, ka sako wannan gidan, kowane ne, banda yaba maka ba abin da yake yi. Dan an yi maka shaida cewa ko da an kawo shinkafa 1000 ne nan, idan ba a ce ka taɓa grain guda ɗaya ba, ƙwaya ɗaya ba za ka. Kuma ina gaya maka dan irin wannan abun da kake shi yasa ka ƙarfafa irin mu ma da kuma su ustaz. Su sake su san kana da gaskiya. Allah Ubangiji ya saka maka Ya baka aljanna Firdausi. Saurara, na gode, Allah saka da alheri. Amin.
To, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. In charge, ka ji shaida da ka samu, ba ma a wurin sarkin matasa ba, a wurin dukkan mutane. Saboda haka kuma alama shine yaranka ma sun yadda haka ne, domin da ba haka ba ne za ka ji ana, amma kuma sai aka yi kabbara aka ce haka ne, haka ne, har da tafi. To muna fatan Allah ya ƙara taimakonka, Allah ya sa albarka, kuma a ci gaba da musu adalci. Muna kira kuma ga sauran gwamnati a kowane mataki, shi in charge da dukkan masu taimaka maka a gidan, domin shugaba baya zama na ƙwarai sai ya samu mataimaka. Saboda haka mataimakanka suna ƙarfafa ka, su ma ana godiya gare su. Sannan muna kira ga su hukumomi na gwamnati akan kowane mataki a ƙara sa ido a gidan fursuna, a tallafawa yadda welfare ɗinsu yake, a kula da yanayin yadda wurin kwanciyarsu yake, a kula da wurin koyar da su sana'a. Dama wuri ne da ake fatan in mutum ya shigo ya ƙara gyara halayensa, ya zamanto na ƙwarai, in ya fita ya zamanto mutumin kirki. Sannan muna ƙara kira waɗanda kwamitoci da ya kamata a ce jiha ta yi ko tarayya don a zo a yi bincike a gane su waye suka yi zaman jiran shari'a har suka wuce ba a musu shari'a ba. A zo a yi musu adalci, don adalci shi ke zaunawa da ƙasa lafiya. Muna fatan za a yi ainihin wato amfani da wannan dama. Sannan masu hannu da shuni kuma ko ina su zo su samu irin wayannan in charge. Muna da ire-iren su mutanen kirki. Duk wanda yake so ya taimako a irin wannan gida, akwai mutane na ƙwarai da za su isar da wannan ainihin wato taimako. Ko da dabino za ka bayar a watan azumin Ramadan, ka kawo, za a bayar, kuma sannan zai isa zuwa ga wanda ya kamata. In ƙosai ne ma, bismillah. Saboda haka muna fatan wanda kuma zai taimaka a fidda waɗansu da naira 100,000, za a fidda kusan mutum nawa? Mutum 10, mutum 20 za su fita. Saboda haka in kowane wata za ka yi, kuma za a samu wannan waɗanda ƙaddara ne ya hau kansu, wanda kuma ana fatan in sun fitan za su zamanto mutanen kirki. To muna fata Allah ya sa ku ƙara zamantowa mutanen kirki. Da wayannan 'yan kalmomi muke muku fatan alkhairi. Allah ya nuna mana wani ziyara na nan gaba, mu zo kuma mu samu kun fita. Allah ya sa albarka, Allah shi mana jagora. Alaramma Saifullahi da aka tada shi kuka gan shi, matashi ne mai kama da ku, wanda ma fata ya kasance a wannan gida. Muna fatan shi ma da mu Allah ya tsare mu, kuma Allah ya fidda ku. Kasancewanku a wannan gida ba wai komai ba ne, jarrabawa ne. Dukkan mu ba mu fi ƙarfin Allah ya jarrabe mu ba. Saboda haka amma muna nema muku sauƙi daga wurin Allah. Bari ya karanta ayoyin Ƙur'ani domin nema mana mu da ku sauƙi albarkacin wannan wata da muke ciki. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma, muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. A madadin fursunoni 'yan uwana, muna gode wa manya-manyan baƙi da shugabanni da muka samu a wannan gida, masu yaɗa addinin Musulunci kuma masu taimakawa addinin Musulunci. Da farko muna yi wa shi shugaban Izala, Sheikh Alaramma Malam Abdullahi Bala Lau, Shugaba na Imam Ahli Sunna wal Jama'a ta ƙasa gaba ɗaya, muna masa barka da zuwa. Sai kuma sakatarensa Malam Alaramma Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda a farkon azumin nan ina baƙin ciki cewa bara ina tare da su a masallacin Damsawo, da ni aka fara tafsiri har zuwa ƙarshenta. Ina baƙin cikin cewa tun da aka fara azumi cewa bana ba za a tafsiri da ni a waje ba. To Allah da ikonsa ina zaune a gidan yari, Allah ya koro su ya kawo su har zuwa inda nake. Na yi farin ciki akan wannan, ina mai farin ciki matuƙa. Ina kuma miƙa godiya ga commandant na Adamawa gaba ɗaya, sarkin matasan Adamawa gaba ɗaya, da irin taimako da yake turo mana muna gani sosai. Tallafawa da yake yi wajen biyan tara. Tabbas a wata sau biyu ake biyan tara wa fursunoni. Wannan aba ce babba wanda ba ko ina ne ake wannan ba, sai ma a Adamawa ne muka fara jin irin wannan. Mu ma irin dividends of democracy da ake ji a waje cewa ana yin welfare wa wanda suke waje, mu muna prison muna tsammani ko ba za mu samu ba. A'a, sai ga shi abubuwa suna biyo mu na social amenities da sauransu gaba ɗaya, ana da kawo mana har nan cikin gida muna amfana da shi. Muna gode masa, muna roƙon Allah kuma ya taimake shi. Duk wani niyansa da manufarsa na alkhairi, muna roƙon Allah ya biya masa buƙata. Muna roƙon Allah gaba ɗaya shugabanmu na addinin Musulunci da shi da mabiyansa gaba ɗaya, Allah ya taimake su. Sai dai muna kallon irin su shinkafa, takalmi, ga kuɗin tara. Hatta yau Alhamis, yanzu haka a kicin akwai buhunan shinkafa wanda muke samun taimako daga wajensu, daga wajen shi commandant, shugaba na matasa gaba ɗaya. Muna cin foreign wanda mu a waje wani ma aka yi shekara bai ci foreign ɗin ba, sai dai irin namu na bypass wanda ake zuwa je auna. Amma ga shi a sanadiyansa muna cin foreign a gidan yari. Muna kuma samun Maggi da taimako daban-daban wanda ba a yi tsammani za a samu a cikin wanda yake zaman kurkuku ba. Amma sai ga shi da Allah da ikonsa muna samun abu har gida. Muna ce masa mun gode. To sai dai shi almajiri daman baya gajiya. Ko ka ɗauko tirelar shinkafa da Central Bank of Nigeria ka ɗauko kawo almajiri, to in ka bi ta inda ka gan shi gobe, in ka bi ta wajen sai ka ƙara ganin shi ya zauna kuma yana Allah ruya. Har yanzu da izinin Allah muna roƙon shi mai mana wannan taimakon gabaki ɗayansu da har yanzu dai muna mai ƙoƙon baranmu. Abin da aka mana mun gode. Babu wanda zai biya irin wannan alfarma da ake mana, wallahi sai Allah. Babu fursuna ko wani prison staff wanda zai biya wannan. Wa mai biya? Allah. Shi kuma shugabanmu na wannan gida wanda ake miƙawa a hannunsa da muƙarrabansu gaba ɗaya suna bamu. Kuma har wallahi buƙata wanda federal government take ta danƙa musu a matsayin obelisk a wajensu wanda su za su mana, suna yin fiye da haka. Tunda suna ɗaukan wani abu aljihunsu idan muka yi complain na wasu abubuwa federal government ba ta kawo ba, amma suna ɗaukan kuɗi aljihunsu su yi mana amfani da shi domin su ga mun zauna a nitse kuma mun zaman lafiya gaba ɗaya. Su ma Allah taimake su. Akwai koke-koke da dama wanda aka jima ana yi. Babban damuwa dai na farko, mota da ake ɗeban 'yan uwanmu a ATMs, wanda su tukuna mace mai ciki ce, ba san me za ta haifa ba. To a sati kullum akan kai su kotu. To lokaci sai an sa su a motan ma an je hanya, ba an bar prison ba a je magistrate ba, sai motan ta maƙale a hanya saboda motar ta tsufa. Tun kafin a haife ni ma ƙila motar tana nan. Haka har yanzu muna roƙo cewa a taimake mu da ko da ƙaramar mota wanda za a na jigilan kotu. In aka samu wannan, insha Allahu duka samun sauƙi ne a wajenmu. Na biyu, abu na biyu, akwai muna da yawa a gidan nan, over 400 and something prisoners as well as ATMs. Muna da dam a nan. Kowane wayan gari kashin da yake shiga ciki ya kai rabin kashin mutanen Jimeta. Saboda Yanayin abincin da muke ci, to kuma babu abun da ake jan kashin da shi. To ko da za a tallafa mana irin motan da ake ɗeban kashin da ake jan kashi a je a zubar a bayan gari, in Allah ya hore, shi ma muna roƙo a taimaka mana da shi, domin duka samun sauƙi ne a wajen mu. Sannan kuma akwai irin su uniforms wanda har yanzu aiki ce dai ta federal government, ba za mu ce ta kasa ba, sai dai an mata yawa ne, an mata yawa ne. Saboda haka shi ma in za mu iya samun alfarma duka duk muna nema. Sannan kuma sai irin magani, muna da asibiti a nan, daga wannan kofan ya haka duka asibiti ne. Akwai gado wanda in mutum ba shi da lafiya akan kwanta da shi. Sannan kuma har yanzu dai federal government mun mata yawa, ana kawo magani amma gaskiya baya isa. Wani lokaci ma akan samu ƙarancin magani. To shi ma yanzu muna miƙa ƙoƙon baranmu cewa kar dai a gaji, insha Allah Allah ne zai biya. Shi ma muna roƙa ƙoƙon bara a taimake mu, shi ma a ɗan tallafa mana, ranka daɗe. Amin. Sannan babban godiya ta musamman kuma ga Sheikh Alaramma Malam Kabiru Gombe. Ko a cikin ɗaki idan ina faɗakarwa haka after Isha prayer, nakan kawo, akan sa shi addu'a. Domin ko raina ne ya ɓaci a gida, idan na ɗauko DVD plate na Malam Kabiru Gombe na sa, sai in ji hankali na kwanta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne na'ibin General Imam na Jimeta Prison. Wannan shine General Imam ɗin gaba ɗaya. Insha Allah shine.
صلوا على النبي الكريم. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuranmu. Bukatunmu na alkhairi kuma Allah Ubangiji ya biya mana gaba ɗaya. Wannan zama da muke fata na wannan zama, Allah Ubangiji ya yaye mana shi. Ku kuma da kuke kawo mana taimako wajen nuna mana soyayya na addinin Musulunci, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da aljannar Firdausi gaba ɗaya. Wannan wata mai albarka da muke ciki, Allah Ubangiji ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda Allah yake 'yantawa daga wuta zuwa aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Kurakuranmu kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana ba don halinmu ba. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين. آمين. ودمر أعداء الدين. آمين. وانصر عبادك الموحدين. آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. آمين. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.